Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɓoyayyiyar Ƙauna, kashi na 18 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Duk maganganun sa Wilo ba su ɓata mai ran shi ba, sai maganar Rocket wadda ya ce wa Sajida mace iya mace. Nan da nan kishin shi ya motsa, da sauri ya kashe tabar tare da ɗaukar wayar shi yana jin tsaki. Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin saboda yau 'yan maganar ba sa kan shi. Mujahid ne ya saurin tare mishi hanya da hannun shi. Ina za ka? Wallahi babu inda za ka. Zauna ka jira ta gama abincin ka ɗauko mana mu ci girkin shuga. Na san zai yi siga shi ma. Ya faɗa da surfar shakiyanci. Wannan furici na MJ ya ƙara fusata Ahmad, ture shi da ƙarfi ya bar ɗakin Awilo ya fita waje. A ƙofar gida ya tsaya tare da ƙoƙarin buɗe motar shi ya shiga. Dan Hajiya, da Allah dakata. Ni matsala ta da kai zafin rai, cewar Awilo da ya biyo shi da sauri. Rike mai hannu Awilo yayi sannan ya ce mai, please ka yi haƙuri, mu dai ka kawo mana abincin madan, wallahi babu ni. Kar ka duba iskancin su MJ kai mun rashin kirki, please abokina. Awilo ya faɗa yana ɗan kunshe dariyar da ke son kubce mai na yanda ya ga Ahmad da gaske ya ɗauki abun ba da wasa ba. A ran shi kuma yana mamakin yadda Ahmad ke son wannan baiwar Allah. Kamar ma son nasa ya fi nata, saboda duk su Zuli babu wanda bai da lambar su a cikin su. Amma ita wannan sunanta ma ka faɗa sai ya zama laifi. Na ji da Allah cika min hannu, wallahi ka ci sa'a. Da ba dan haka ba da sai dai na bawa almajirai. Zan kawo maka bayan magarba, amma ka ce waɗancan duk za mu gamu ne. Yana faɗin haka yake ƙoƙarin shiga mota. Dakata ɗan Hajiya, ka manta za mu je gaida surukai kuma a motar ka za mu je fa? Na ji kuma kana maganar za ka kawo mana abinci kenan, kai banda kai? Awilo ya jefo mai tambayar. Tsaki ya ja kaɗan. Na ga za su raina min hankali ne, duk sun bi suna takura min da maganar bebi. Shin ina ruwansu da ita, ko kuma ita ta yankewa a ƙasa cibi? To ni a haka nake santa, domin kallonta nake yi kamar 'yar shekara 1 a gabana, ƙarewar yarinta. Wallahi ka ja musu kunne akan ta zan rushe abotar mu da su, domin na fi santa akan komai na. Sosai kalaman suka bawa Awilo dariya, idan banda abunka me suka ce? Please ka rage wannan kishin na Allah, kar ka mutu akan ta ba. Ko ma dai me ka yi haƙuri, insha Allah abotar mu ba za ta rushe ba. Ya faɗa yana haɗe hannuwan shi alamun roƙo. Bai kula Awilan ba sai ma cikin motar shi da ya shige ya kunna ta tare da bata wuta ya nufi hanyar gidansu. Lokacin da ya karasa bakin layinsa ana ta kiran sallar magariba, don haka sai ya kashe motar shi ya faka ta a bakin layi, fita ya bakin famfon masallacin ya alwala sannan ya shiga masallaci ya sallar magariba, ya fito wayar shi ya jefa a cikin mota sannan ya kama hanyar gida. Ɗakin shi ya buɗe ya shiga, rabon shi da gidan tun safe da Hajiya ta ɓata mai rai akan yaranta sangartattu. Abin da zai yi a ɗakin yayi sannan ya fita ya nufi ɓangaren su Sajida. Yana tafe cikin zafin naman shi irin na ƙarfafan mazaje. A gaban ƙofar ɓangaren nasu ya dakata, ya ɗan saita kan shi kaɗan, ran shi a tamke ya murɗa handle ɗin ya shiga cikin falon, bakin shi ɗauke da sallama. Umma da ke cikin bedroom bata ji ba sai Sajida da ke kwance bacci ya soma fuskarta. A sama a sama ta ji sallamar shi. Da sauri ta watsake tare da rarumo mayafin Umma da ta gani a gefe ta kare jikinta. Tsaki ta ja kaɗan tana hararar shi. Murmushi ya sauke wanda ya ƙara haska mishi fuskar shi haɗi da tsantsan kyawun da Allah ya bashi tare da ƙuruciyar shi. Hannun shi na ɗaga ƙirjin shi ya matso kaɗan tare da ɗora ƙafafuwan shi a saman kujerar da take kai. Ya sunkuyo kamar zai rungume ta. Ya tsira mata idanuwa. Baya ce da jikinta tana mai haɗewa da kujera. Ta jaye idanuwanta, ji take yi tamkar idanuwanta za su zubo da hawaye. Girgiza kai ya shiga yi alamun baya buƙatar kukan nan nata saboda baya son Umma ta ji. Ala dole ta mayar da kukan nata tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana jan numfashi sama saka tana jan numfashi sama sama tamkar mai cutar asma. Tsayin daƙiƙu yana kallon ta. Ji yake kamar ya tuntsire da dariya saboda yadda ya hango mugun tsoron shi a cikin idanuwanta. Amma gudun raininta da ta saba ya sa ya kuma tamke fuska sannan ya gyara murya. Ina Umma? Da hannu ta nuna mai hanyar ɗakin su ba tare da ta yi magana ba. Tana jin idan ta ce wani abu to kuka ne zai biyo baya. Domin ita a yanzu Ahmad mugun tsoro yake bata saboda yadda baya shakar ya taɓa mata jiki ya jefa ta cikin wani halin. Ki je ki ce mata za ki raka ni mu kai wa su Awilo abinci.
Ya faɗa idanuwan shi na yawo a kanta. Wani matsiyacin kallo yake aika mata. Gabaki ɗaya jikinta rawa yake yi. A zafafe ta ɗago za ta yi mai masifa, sai dai me katari da mayan idanuwan shi yasa ta lagwas tare da mayar da kanta a ƙasa. Ta kasa tabuka komai. Wasa ta soma yi da yatsun hannunta waɗanda suka sha jan lalle. Bai san sanda ya kai hannun shi saman hannayen nata ba. Ya ɗan ja yatsanta, yanda ya ga lallen ya yi mata kyau sosai, shi ma ya burge shi. Ba na son lalle ja, ni fa gaskiya ki daina, na fi son baki. Idan yi zaki ma sai dai ki ɗan sa jan kaɗan, ni ba na son na ga irin wannan abu ja a jikin mutum. Sai ka ce, sai kuma ya shiru. Amma ta san me zai faɗa mata, sai ta ji maganar tashi ɗauke da rashin kunya a cikinta. Lalle yaron nan wuyan shi ya isa yanka. Wai yaushe ma Ahmad ya kile haka? A da ɗaukan shi take yi mugun soko idan yayi wannan shirin nashi. Ashe tsabar rashin mutunci ne da rashin kunya ke saka shi yake yin wannan shirin. Janye hannuwanta ta yi daga nashi, jin yanayinta yana neman sauyawa. Ƙoƙarin tashi take, ya saka hannu a kafaɗinta ya mayar da ita ta zauna. Ran shi ya ɗan haɗe kaɗan, sannan ya maraice mata kamar ƙaramin yaro. "Please ki gaya mata mu je." Ya wani faɗa yana taɓe baki. Takaici da haushi ya sa ta ji ƙwalla na ƙoƙarin zubo mata. Wai me yasa Ahmad yake son shiga rayuwarta ne? Kamar ya san tambayar da take ma zuciyarta kenan. Sai ji ta ya ce mata, "Ki daina jin haushi na, kina ganin kamar ina takura ma rayuwarki. Dama can dan ni aka yo ki, ke ma kuma dan ki aka yo ni, ke tawa ce, ni naki ne, my sugar baby." Ya faɗa yana wani kallonta, yana wani irin murmushi a bakinsa. Zumbura mai baki ta gaba tana hararar shi. "Wallahi ki daina min irin wannan turo bakin, idan ba haka ba za ki raina kanki." Da sauri ta zame ta miƙe a guje za ta yi ɗaki, ya saka ƙafa ya kwarfo ta, sai ga ta tana shirin faɗuwa, ya sauri ya riƙo ta. "Wayyo, don Allah Ahmad ka bari, Umma fa tana ciki," ta faɗa tana ƙoƙarin fusge jikinta. "A'a, ba zan bari ba," yana faɗa yana kallon ta. Langabe mai ce tamkar wata tsokuwa tana girgiza mai kanta, hawaye yana zubowa daga cikin idanuwanta. "Please Ahmad, dan Allah ka bari, wallahi babu kyau," ta faɗa tana ture shi. Riƙo ta yayi yana share mata hawayen, yana kallon ta cikin so da ƙauna wanda baya jin yana yi wa kanshi. Kafin ya ce, "Na yi alkawarin matuƙar muna tare ba za ki kuka ba. In dai ba na farin cikin muna tare ba. Insha Allahu hawayenki ba zai zuba, sai dai idan na shagwaba baby na." Ya faɗa yana mai kallon ta sosai da manyan idanuwan shi. Sosai maganganun shi suka shagaltar da ita, tana mamakin zakewar shi a gare ta. Ta san ko ana ha maza ana ha mata, hajiyar shi ba za ta bari kasancewarsu ta yi tsayi ba. Ina ma Ahmad babba ne ya san me yake, da ta mika mai ragamar rayuwarta, saboda yadda take hango zazzafar soyayyarta a cikin idanuwan shi. Ina ma Ahmad ya kasance wani tsatso daga cikin wani jini ba na Hajiya ba, tabbas za ta mika mai ragamar rayuwarta. Ko banza ba za ta yi da na sani ba, domin yadda take kallon so da ƙaunarta a cikin idanuwan shi, ta tabbatar ba za ta yi nadamar zaɓa wa 'ya'yanta uba ba. Sai dai me, ta yaya za ta auri wanda ta girmewa har ta bashi shekara guda? Ta yaya za ta auri wanda mahaifiyar shi ba ta ƙaunarta, ba ta ƙaunar mai ƙaunarta? Ta yaya za ta auri ɗan kishiyar mahaifiyarta, yaron da take makallan ƙani a gare ta? Tabbas ita kan ba za ta iya soyayya da Ahmad ba, bare har ta kai ga aure ya shiga tsakanin su, ba zai yiwu ba. Saukar hannuwan shi a kumatunta yana ƙara share mata hawaye shi ya dawo da ita daga duniyar tunaninta. Ajiyar zuciya ta yi mai sanyi tare da kallon shi tana kisima kyawun da Allah ya bashi. Ahmad bai da muni ko kaɗan a tare da shi idan ka cire rashin mutuncinsa da yake yi mata a duk lokacin da suka haɗu. "Malama, kina bata min lokaci, idan kin gama kallon nawa da tunanin nawa ki ɗauko hijabi ki raka ni," ya faɗa yana mai ja da baya. A maimakon ta tafi sai ta tsaya tare da dunkule hannayenta ta matse su tana kallon center carpet ɗin da ke malale a ƙasan falon. Dan matsowa ya kaɗan ya kamo hannun nata, "Please ki zo mu je dan Allah, kin ji Fatima?" Ya wani ja sunan daga ƙarshe wanda furucin hakan ya sa ta ji wani irin kasala. "Dan Allah ka rabu da ni, ka takura wa rayuwata Ahmad," ta faɗa kamar za ta kuka. "Ke ma kin takura wa rayuwata, dan Allah ki rabu da ni Fatima," ya faɗa yana mai sakar mata wani shi'umin murmushi da gefen bakin shi wanda ya ƙaro wa fuskar shi tsantsar kyawu. Ganin ba shi da niyyar tafiya ya sa ta matsa gaban kujera ta ja hijabinta, domin ko ta sha giyar wake Ba ta jin za ta ga Umma za ta raka Ahmad, domin da kunya a lamarin, saboda duk wannan cakwakiyar Umma ba ta san komai ba. Hijabin ta zura a jikinta ta karasa gaban inda ta ajiye basket ɗin ta ɗauka. Muje, ta bashi amsa fuskar ta babu sukuni. Kamar ya ce wani abu, amma gudun rikicin ta yasa yi gaba ta bi bayan shi tana maka mai harara. Tafa suke babu mai magana a cikin su, yana tafa tana bin shi a baya har zuwa bakin gate. Sai dai me suna gab da isa gaban motar shi suka ci karo da Zubaida kanwar shi, ita da Rukayya sun dawo daga unguwa domin kwalliya suka je aka yi musu yar gaske. Kayan nan kamar a jikinsa aka ɗinka saboda tsabar yadda ya kama su. Tunda suka hango yayansu da Sajida suka yi tsam da ransu, suka kasa gaba suka kasa baya. Sai dai wannan ta taɓo wannan, wannan ta taɓo wannan, har sanda suka karaso gab da bakin motar inda Ahmad ya dakata da buɗewa yana kallon su kallon tuhuma. Ku dan ubanku daga ina kuke a daren nan? Ya jefa musu tambayar cikin tsawa. Hankalinsu na kan Sajida da ta riƙe basket gam, ilahirin jikinta rawa yake saboda zulumin abin da zai je ya dawo, wanda shi ta fuskanci ma ba ta makomarta yake ba, ta yawon ƙannen shi yake. Kar ku kuskura na kuma yi muku magana, daga gidan uban wa kuke da daddaren nan? Idanuwansu ne ya soma cikowa da ƙwallo, alamun za su saka mai kuka. Ku yi min shiru, na rantse duk wadda ta bari hawaye ya zuba a fuskarta sai na zubar mata da jini. Na ce daga ina kuke? Wallahi yaya Ahmad yanzu nan aka sauke su a wata bakar mota. Ya Anas ma ya yi musu magana amma sai suka yi mai rashin kunya. Har da cewa ina ruwansu da shi ɗan shishigi. Cewar Nuruddin ƙanin shi ɗan wajen Anta Hadiza. Girgiza kai Ahmad ya shiga yi cike da takaici da bakin ciki. Bai iya cewa komai ba, ya buɗe murfin motar shi da sauri ya zaro wayar soket ɗin da ya siyo na tibin ɗakin shi. A gaban Sajida da Nura sauran jama'ar da ba su gama wucewa ba ya soma laftawa su Zubaida wayar. Yana taka su yana bal da su. To dan ubanku ba za ku ɗauko mana abun kunya ba. Shekara da shekaru muke rayuwar rufin asiri a cikin gidanmu. Duk matan gidan nan daga Kandi Daɗi ya ce a yi musu aure. Kamar su yaya Hassana. Amma ku da yake kun saka gantala a gaba, ko saurayin ya zo sai ku kore shi. Ita kuma Hajiya tana ɗaure muku gindi. To zan lahanta ku idan ya so sai na ga shegen da ya isa ya ƙara zuwa ɗaukan ku. Tun kafin ku tafasa za ku ƙone ko? Ka bi yaran gidan nan wa kuka ga yana haka idan ba ku ba marasa tarbiyya. Ya faɗa yana mai ci gaba da bugun su. Kuka suke suna birgima a wajen. Tun Sajida tana basarwa a ranta tana cewa gara ya ci ubansu, har dai ta zo tana ba shi haƙuri. San bai bi ta kanta ba sai da ya musu lisa ƙofar gidan sannan ya kaɗa su a guje, wanda garin riƙe shi da Sajida ta yi ya dakar mata kirjinta da hannun shi ba tare da ya sani ba. Da sauri ta gefe tare da saka hannunta ta riƙe wajen. A ranta tana mamakin halin Ahmad, wato dama haka yake babu sauƙi. Tabbas duk iskancin yayan Hajiya wani bin sai baya nan suke yin shi. Juyowa yayi ya kamo hannunta ya buɗe mata motar ya saka ta, har lokacin hannunta yana wajen da ya bige ta. Shiga yayi ya ja motar ya bar layin a guje kamar zai kifa, har suka karasa bakin gidan sa Wilo bai yi magana ba, sai da ya fakin ba tare da ya kashe motar ba ya balle murfin motar. Daga cikin motar ya bar ta ita kadai. Sosai ya bata mamaki a washe bayan rashin mutuncinsa har muskilanci yake da shi tare da taurin kai. A bakin gate ɗin gidansu Awilo ya tsaya tare da doka ƙofar gate ɗin yana wa mai gadi magana akan ya kira mai Awilo. Da mamaki Awilo ya biyo mai gadi, ganin Ahmad yana faman kai komo a wajen yasa ya ɗan ja tsaki. Da Allah dama kai ne ka sa na wani fito sai ka ce baka san hanyar ɗakin ba. Wai me yasa kai wani lokacin murɗaɗɗen mutum ne? Kar ka yarda mace ta shiga tsakanin abotar mu wallahi. Tsaki ya ja kaɗan tare da cewa malam bana son shirme, ga kayan ku can a mota, ka zo mu je ka amsa, ina da wajen zuwa. Sakin baki Awilo yana kallon shi cike da mamaki. Haba yaron Hajiya, ta yaya za ka saka mu shirya kowa kai yake jira? Ka san motata ta lalace, Rocket kuma su bi small ne za su hau. Ka san sarai a taka motar za mu je, shine za ka raina mun hankali. Shafo ƙeyar shi tare da cewa ka san Allah babu inda zan je. In mota kuke so ka zo an jima a gida sai ka ɗauka, amma ni kam yau bana jin fita. Ka rabu da ni, in ka ga dama ka zo ka ɗauki basket ɗin. Yana faɗa ya hanyar waje abin shi. Babu yanda Awilo zai yi da halin Ahmad, idan da sabo sun saba da halin murɗiyar shi tun suna yara. Idan ya ce yes to haka za a tafi, idan ya ce no a haka za su tafi, baya sauya ƙudurin shi. Haka Allah ya yo shi tun asali, mutum ne mai mugun kafiya da taurin kan tsiya.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.